Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen mawaki Dauda Kahutu Rarara ya bai wa 'yan TikTok masu hawan waƙarsa naira miliyan 20 domin hidimar sallah. Haka zalika an naɗa jarumi Shehu Hassan Kano a matsayin shugaban riko na MOPPAN. Fitaccen mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ware naira miliyan 20 ya bai wa masoyansa na TikTok masu hawan waƙoƙinsa domin su ma su je su yi bikin babban sallah cikin nishaɗi. Mawaki Dauda Kahutu Rarara ya ce soyayya ce ta sa suke hawan waƙoƙinsa domin akwai waɗanda idan suka shiga profile ɗinsa na TikTok za a ga duk waƙoƙinsa suke sakawa. Wasu sun taɓa ganinsa a zahiri, wasu kuma ba su taɓa ganinsa ba. Kawai ƙauna da soyayya ce ta sa babu dare babu rana kullum hawan waƙoƙinsa suke yi a TikTok. Shi yasa shi ma ya ce bari ya saka soyayya da soyayya, ya ce ga miliyan 20 domin su je su sayi ragunan sallah. Mawakin ya bada naira miliyan 20 ne ta hannun amininsa kuma amintaccensa Dr. Abdullahi Alhikima. Da ƙarshe mawakin Dauda Kahutu Rarara ya yi musu godiya da fatan Allah ya sa a yi bikin sallah lafiya. Mai taimakawa Rarara na musamman a social media Rabi'u Garba Gaya ne ya bayyana haka. Kwamitin amintattu na haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya MOPPAN ta naɗa fitaccen jarumin Shehu Hassan Kano a matsayin shugaban riko na ƙasa na ƙungiyar. Kafin naɗin nasa shine mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa a shiyar Arewa maso yamma. Shugaban kwamitin Alhaji Sani Ma'azu Makama shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya rattabawa hannu. Alhaji Sani ya ce an naɗa Shehu wannan makami saboda rasuwar shugaban MOPPAN na ƙasa Alhaji Umar Mai Kuɗi Cashman da ya faru kwanan nan. Ya ce kwamitin amintattun ya zaɓi kuma ya amince da naɗin Alhaji Shehu Hassan Kano domin riƙe wannan makamin. Ya ce Alhaji Shehu Hassan Kano, wadda tsohon jarumi ne a masana'antar, yana da ɗumbin sani da makamar shugabanci da zai yi amfani da su a wannan makamin. Kwamitin amintattun yana da cikakken tabbacin cewa wannan naɗin zai samar da daidaitu da tare da ɗorewar haƙƙoƙin ƙungiyar a daidai wannan lokaci da aka yi rashi. Muna ɗumbin fatan alheri ga shugabancinsa da hangen nesa wajen tafiyar da harkokin MOPPAN. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.